Kashe su kafin su tsallaka iyakar gidan nan nawa.
Yana bai kai haƙuri gaba da mun.
Tsawon shekarun da suka wuce kai ne muryata, yanzu abin ya zama ba haka ba. Nawa ne ka san da za su biya ka?
Ba wani kazo da za su bani. Kawai gargaɗi suka yi mun.
Shine ka tsorata saboda gargaɗin su, me ya ma dan ya tsorata ka?
Yana bai ya dasa mun bam ne.
Bom, a ina?
A ƙarƙashin goyi rakka.
Kada mu sake mu ɗauki abin da zai cutar da mu nan gaba. Rayuwarmu za ta zamto cikin haɗari in dai Surya yana tare da mu. Surya fa shine wanda yake wasa da rayuwarmu. In kuma kana nufin za ka yafe wanda ya kashe ‘yarka ne to.
Shine Surya, abokin wanda ya kashe Bishinabi. Wannan yana nufin in muka sa hannu akan takardar, za a iya canja hukuncin da za a yi wa abokinsa. Ya yi komai don a yi masa hakan.
Yau sai na ban kaɗo asirin ku. Baka san ni mugun munafiki ba ne? Yau na zama ɗan leƙen asirin ku. Dan hango ku duk inda kuka je. Ina yi ma magana, me yasa kake kallon wani guri?
Sa kake mun tsawa ne kamar sai kuma.
Ai sai kuma.
Baka gane ba kenan. Me kace? Gaya mun, gaya mun. Me yasa kake ture ni? Me yasa kake ture ni? Nace me yasa kake ture ni?
Ka yi min rai.
Me yasa kake biyo bayana? Me yasa kake da saurin jin haushi ne?
Dan Allah ka yi haƙuri, kar ka sake duka na.
Ai, zan aika da kai lahira, ni kuma zan zuba maka harsashi.
Zan dasa muku bama mai duk kurin. Kai yara, ku zo ku lugude su.
In ka sanya hannu akan wannan takardar, ka ceto ran abokina.
Waye kai da kake tambaya da ce ciran wanda ya kashe min yata? Ko da na rasa duk abin da na mallaka, ko kuma na koma ina bara akan hanya, ba zan taɓa yafe masa ba akan kowane sharaɗi. Na ware wanda ya kashe min yata ne dan na kashe shi da hannuna ba tare da sa hannun kowa ba. Ba zan taɓa yarda ya mutu ko a rataye shi a wani guri ba. Na fi so ya mutu a hannuna.
A cikin fim ɗin akwai nishaɗantarwa, soyayya, tausayi da kuma rikici. Kada ku bari a baku labari, yana nan fitowa daga kamfanin Top Class Studio Gwangwazo.